Na'am, akwai fa'idoji, wato abin da ke ce positive effect na wasu abubuwa, wannan game din da wasu fina-finai din, amma su ma da kan sun ce mene, akwai negative effect na wayannan abubuwa din. Daga ciki shine akwai addiction. An fahimci addiction? Idan yaro ya saba da wannan abu, sai zama fi mai komai muhimmanci a rayuwarsa. Kamar da ba ku san kace a tashi a yi sallah, sai ya fara jin haushinka, sai ka dan cauɗe shi kuma ya je. To yana sallar, hankalin shi ba akan sallar yake ba, yana kan wannan wasan ne, yana kan wannan game din nashi ne. Kaga mun haifa masa da matsala a rayuwa. Wai kun san wani abu? Wayannan masu Facebook da Twitter da masu Google ɗin nan, wai ko kun san cewa su ba sa yin wayannan abubuwa? Magazuga baka ne ko mai sunan shi wannan bai da wahala suna Magazuga bak, wannan mai Facebook ɗin, na karanta a rubutu da ya cewa shi da iyalansa ba sa amfani da Facebook, ba sa hawa, ba sa hawa wayannan. Kun san mu a Najeriya muka san Facebook, amma suna nan da yawa a duniya ba sa wannan abubuwa din, saboda sun san illar da yake haifarwa na addiction. Shine mutum zai ɗauke lokaci, yana cin lokaci, yana cin lokaci, yana lokacin shi, abubuwan da ya kamata ya masu muhimmanci ba zai zo na yi su ba. Daga cikin illar waɗannan abubuwan kenan. To ko da suna da fa'ida, ya kamata ya zama akwai control a ciki. Don haka shawarar muke bayarwa shine ƙarshen waɗannan hadisai, mu je mu karanta yadda salaf suka rayu da 'ya'yansu, mai ƙwarin rayar da 'ya'yanmu akan tunani irin na salaf, mu tabbata matsayin 'yan salafiya na gaskiya, 'yan salafiya a sallah, 'yan salafiya azumi, 'yan salafiya a wajen tarbiyyar 'ya'yanmu kuma. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To malam yana nuna mu lokaci, na ɗauka ko za mu ƙarshe hadisan babun ko ba za su karanta ba yau ko? Ko ai zuƙu ne? Tunda mafi da hadisan kusan an fassara su, sai mu kar sati mai zuwa babun za mu tashi na jana'iza ne. To amma bari mu tsaya dan Allah, abin da ka faɗa dai Allah ka ba mu lada. Wa alaikumus salam. Ban ji ba. Akan kusufi. Na'am. Eh. Na'am. Very good. Tambaya mai mahimmanci. Yanzu tunda ba a yi, ba za ka ji ana a salatu jami'a ba, sai kai kusufi za ka yi kaɗai? Na'am, malamai sun ce mutum zai yi shi kaɗai. Ina fatan fahimta. Insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Ka ce mene? Sau nawa za a faɗa? A ba a faɗi a nan, ba a ƙaidin shi ba. A lokacin da ka faɗa ka ga ka gamsu, ladan ya ga ya gamsar da an ji ya wadata, shi kenan kawai. Domin duk nasu da zo muɗaliki ana ban shi muɗalikinsa ne kawai. Allah sa mu dace. Na'am. Baji ba? Eh. Wallahi kam. A nan tafi wahala. Malam Khamis ke cewa ya kamata a shirya muhadarori ne da wa'azozi akan maganar tarbiyyar nan, kuma gaskiya ne. Ina jin ko las hudubobi da na gabatar a nan masallaci ga Malam Ibrahim na akan muso mun na ɗauko kenan, muka yi bayani kan mahimmancin aure da a cikin addinin musulunci, sai da muka yi bayanin kuma ni'imar 'ya'ya da haihuwa a cikin addinin musulunci. To kaga abin da rige shine me kenan? Bayani kuma kan tarbiyyar 'ya'ya a cikin addinin musulunci. To lalle ka akwai buƙatar yin haka. Malam za a yi insha Allah, kuma very soon za a yi. Ai abin da ke faruwa, idan an kula da yara suna ƙanana suna tasowa, kowanne stage da ake da shi na developing na yaro, akwai abin da ya kamata a bashi a tarbiyyance wanda har zai kai a kamala shi abin nan. Amma idan kai saki da wani, kai sakaci da wani stage ne na tarbiyya, to sai ka goma abin ba haka yake ba. Kuma akwai wani abu da muke fuskanta na mushkila yanzu, wa'annan wayoyin sun zama mana bala'i. Abin da kai kake karanta yaro daban, Abin da yake koya daban. Da haka akwai munaza'a tsakanin abin da kake koyarwa da abin da environment da society da kuma waɗannan abubuwan suke nuna wa yaro. Da haka aiki ne ba wai na mutum ɗaya ba gaskiya. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah dai samu dace. Insha Allah za a yi wannan wa'azi, za a samu lokaci a sa. A ruwan faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Laifukanmu da kurakuranmu Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus mu kuma a gare mu. Allah muna da bukatu a wajenka, Allah ka biya mana bukatun mu gaba da duk mai buƙata Allah ka biya masa. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'alna ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.